Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke. Kuma darasin da zan nuna mana shine na kawo mana waɗansu application, ko in ce zan nuna mana waɗansu application guda biyu masu matuƙar haɗari. Application na farko shine zai bada dukkan wanda yake amfani da shi yanda aka yi editing ɗin kowane kalan message wanda aka turo maka. Sani idan aka turo ma da message ɗin kowane kala ne, bayan da aka yi da shi, ko da kuma ka yi deleting ɗin wannan message ɗin, shi wancan wanda ya turo ma zai ga wannan message ɗin a cikin wayarsa. Shi wannan application ɗin zai baka dama ba deleting zaka yi message ɗin ba, zaka yi editing ɗin kowane kalan message duk wanda ya turo ma wannan message ɗin, hatta alert ɗin banki. Wanda suke amfani da shi za ga wani lokacin suna cutan mutane da shi. Bayan ka tura musu da kuɗi ta account ɗinsu, su a wayarsu za su iya zuwa su yi editing ɗin wannan alert ɗin, za su iya cewa baka turo musu da kuɗi ba, ko kuma bayan ka turo musu ɗin ma za su iya canja adadin kuɗin da ka turo musu, su ce ga yadda ka turo musu. To hakan zai sa ku ta gaddama akan cewa kuma gashi garanti wannan message ɗin kai ne ka turo, to amma kuma ya bi wata hanya ne ya editing ɗin wannan message ɗin. Kowane kalan message, hatta na banki, hatta na kamfani, kowane kala ne zaka iya editing ɗinsa, ko kuma ka ƙara ko ka canja number waya. Ko da misali mutum ya turo ma, zaka iya cire number sa ka sa wata number daban. Wannan application ɗin hakikanin gaskiya yana da matuƙar haɗari. Ya kamata a ce dukkan wanda yake bibiya ta dare da rana ya ga wannan hanyar, sannan kuma ko da a ce misali wani ya yi masa, zai iya cewa shi ma ya san wannan hanyar. Sannan kuma hanya ta biyu shine zaka iya editing ɗin kowace kalar kiran waya. Misali mutum zai iya kiran ka a waya, bayan ya kira ka a waya zaka iya editing ɗin wannan kiran ka ce kai ka kira sa, kuma zaka iya nuna akan cewa ka yi masa miss call kaza. Bayan nan kuma ka iya nuna adadin mintunan da ka kirawo sa, idan ya ɗaga ma waya ko kuma bai ɗaga ma ba. Zaka iya adadin, ko da misali idan ya kirawo ka zaka iya editing ɗin, idan kuma bai kira ka ba ka iya sa wayarsa ta kirawo ka. To waɗannan hanyoyi guda biyu hakikanin gaskiya suna da matuƙar haɗari. Ya kamata a ce mu kiyaye dukkan wani wanda yake amfani da irin waɗannan hanyoyi. Akwai wanda suke amfani da shi. Ya kamata a ce ka san da wannan hanyar. Idan misali mutum ya yi ma, zaka iya nunawa akan cewa kai ma ka san da ita, zaka iya nuna masa ka kare kanka. Sannan kuma ina mai bada shawara, dukkan wanda yake tunani zai amfani da ita ya cutar da wani, ya kamata a ce ya ji tsoron Allah akan cewa wannan hanya ba mai ɓullewa ce, saboda zaka ƙirƙiri ƙarya, sannan kuma ƙarya gaba ɗaya bata halatta a addinin musulunci ba. To duk wanda yake so ya ga wannan hanyoyi guda biyu, ya kamata a ce ya tsaya ya kalli bidiyon tun daga farko haka. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, bayan ka buɗe bidiyon a cikin YouTube channel za ga alamar subscribe da rubutun ja, to kawai sai ka taba. Bayan ka taba, a gefe za ga ƙararrawa, sai ka taba wajen. Bayan nan za ga all, sai ka taba. To dukkan wani bidiyo da muka ɗora sabo zai rinka zuwa ma ta cikin notification ɗinka. Da farko dai, kamar da ne muku bayani, waɗannan application guda biyu hakikanin gaskiya suna da haɗarin gaske. Ɗaya, za ka yi editing ɗin dukkan wani kalan message da aka turo ma, hatta alert ɗin banki ko kuma kowane kalan message, ko da na kamfani ne. Za ka iya cire number waya ko kuma ka cire wani rubutu ko ka cire adadin kuɗin da aka turo ma. Sannan kuma shi wancan wanda ya turo ma zai ga akan cewa wannan ka editing ɗin wannan message ɗin. Sannan kuma application na biyu zai baka dama ka editing ɗin kowane kalar kiran waya. Zaka iya editing ka nuna akan cewa ka kira mutum bai ɗaga ma waya ba, kuma idan ya kira ka, ka iya nuna akan cewa ya kira ya ɗaga amma kuma bai san ya ɗaga ɗin ba. Hakan zai sa bayan da zai yi saboda ka editing ɗinsa. Waɗannan application guda biyu suna da matuƙar haɗari, ya kamata a ce ka san yadda kake amfani da su. Farko da application na farko, sai ka je Google za ka yi searching ɗinsa. Bayan ka yi searching ɗinsa, sai ka ɗauko sa. Shine application da ake editing ɗin message. Shi wannan zaka je browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka shiga browser, zaka yi searching na application mai suna SMS Editor. Kana searching ɗinsa, ka iya ɗauko sa a cikin Google ɗinka. Bayan ka ɗauko, sai ka buɗe application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, za ka gan shi kamar haka da alamar gashin kaza. To kawai sai ka taɓa application ɗin, sai ka buɗe application ɗin. Kana buɗe application ɗin, shi wannan application ɗin dukkan wani message da yake a wayarka zai nuno ma shi a cikin nan. Da zarar kana so ka editing ɗin wani message, ko kuma da zarar shi wancan wanda yake so ya cuce ka zai editing ɗin wani message, kowane kalan message zai iya editing ɗinsa a nan. Kowane kalan message da aka turo ma da kuma wanda ka tura, dukkan wannan application ɗin zai nuno ma a nan. Sannan kuma zai baka dama ka editing ɗinsa. Yanzu misali za mu iya zuwa mu nemo wani alert ɗin na banki wanda zan nuna muku yadda aka yi editing ɗin. Misali, kamar yadda kuke gani, ga wani alert ɗin banki na UBA. To kawai da zarar ka taɓa wajen alert ɗin, zai nuno ma dukkan wani alert ɗin banki na UBA ko kuma na wannan number wanda kake so ka editing ɗinsa. Bayan ya nuno ma, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa, zai nuno ma nan. To da farko anan zaka iya editing na kalar yaushe aka turo ma da wannan message ɗin, kuma wane ne ya turo ma. Zaka iya editing misali yadda kuka ga UBA ɗin nan, saboda kamfanin UBA ne ko in ce bankin UBA ne ya turo min. Zaka iya editing ɗinsa ka cire ka sa wani sunan daban. Sannan kuma ka iya canja wani lokaci aka turo ma, wace rana ne, kuma wani minti ko wani awa ne aka turo ma da wannan message ɗin anan ƙasa kenan.
Bayan nan kuma anan za ga body, ɓangaren abin da ya danganci kowane kalan message ɗin. To anan zaka iya tabawa kai deleting ɗin wani abu da kake buƙata kai deleting. Misali na adadin kuɗin ne ko kuma na adadin wani abu da kake so ka deleting, ko sunan wanda ya turo ma, ko kuma lokacin da ya turo ma, ko kuma dukkan wani abu da kake so ka batar da mutum idan ka nuna masa akan cewa kai ba ga alert ɗin nan ba, kuma kai ba ga message ɗin nan ba, kuma ka iya ƙara abin da kake so ko da rubutu ne. Yanzu misali zan yi rubutu a nan ƙasa yanda zan je idan mun je can za mu iya ganin wannan message ɗin. Misali to misali bayan ka editing ko ka yi deleting, kawai sai ka taɓa save ɗin nan. Kana taɓa save zai nuno ma nan, to sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK zai ƙara nuno mana a nan. Bayan nan sai ka taɓa yes ɗin nan. Kana taɓa yes sai ka taɓa saving ɗin. Kana taɓa saving shikenan yayi ma saving ɗin wannan message ɗin wanda kai editing ɗinsa. Da zarar ka shiga cikin asalin message ɗin ka za ga an editing ɗin wannan message ɗin. Kowane kalar message zaka yi editing ɗin. Sai zan shiga cikin message ɗin na zan nemo wannan alert ɗin wanda na canza yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga asalin cikin message ɗina, ga abin da na ƙara a cikin message ɗin, za ga KK Tech Tube ɗin abin da na ƙara. Sannan kuma ko da na yi editing ɗinsa a nan za ga na yi editing ɗinsa. Wani application yana da matuƙar haɗari, idan baka lura ba akwai wanda su yi amfani da shi su yi editing ɗinsa su ƙara ma ko su rage ma wani kuɗin alert banki ko kuma wani rubutu, kuma su nuna ma akan cewa hujja akan cewa wannan message ɗin asali kai ka turo shi, za ku ta rigima da su. Sannan hanya ta biyu shine hanyar za ta baka dama ka iya editing ɗin kowane kalan kiran waya. Bayan ka editing ɗinsa za ka nuna mutum ka kira wasu bai ɗaga ma waya ba, ko kuma ka bashi miss call, ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. To shi wannan application shine sunan shi Phone Editor. Shi duka waɗannan application guda biyu zan ajiye muku link ɗin su a wajen description da wajen comment saboda ku download na application ɗin. To bayan nan misali sai ka taɓa, bayan ka download na application sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, shine haka shine kai da fuska application ɗin take. To kawai sai ka taɓa wajen call log manager ɗin nan. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma kamar yadda kuke gani haka shine kan yadda zai nuno ma, shine zai nuno ma dukkan wani kira da aka yi ma da kuma kiran da kai da kuma miss call ɗin da aka yi ma. Sannan kuma idan kana so ka yi adding ɗin wani kira ko kuma ka adding ɗin wani miss call na daban wanda ba a turo ma anan ba, nan ƙasa za ga an add a new call record ɗin nan. Kana taɓa za ka iya sa kowace kalan number waya, ko da misali mutum ma bai kira ka ba ka iya sa number, sannan ka nuna ya kirawo ka. Sannan kuma idan ka shiga asalin can wajen kiran wayar ka za ga miss call ɗin a wajen. To yanzu misali kana so ka editing ɗin wannan kiran da wannan ga yana an min two miss call, kana so ka editing ɗinsa ka nuna kai ne ka kirawo sa shine bai ɗaga ba, da kawai za ka taɓa wajen kiran. Kana taɓa zai nuno ma nan. Da farko abin da aka yi shine idan kana so ka canja kiran da ya ma, kawai sai ka taɓa outgoing call ɗin nan, shine ɓangaren abin da ya danganci kai ka kirawo sa. Kana taɓawa za ka iya taɓa nan wajen ka nuna yaushe ya kirawo ka ana minti nawa ko awa nawa, awa nawa zaka iya sa awa 2 ko awa 6 ko awa 24. Nan kuma zaka iya taɓa na ƙarshen, zaka iya taɓa sakan, misali sakan 50, 52. To bayan ka gama rubuta a nan zaka iya taɓa update ɗin nan. Kana taɓa update shikenan ka yi editing ɗin wannan kiran. Da zarar ka je can asalin wajen inda kake ganin call ɗinka ko wajen inda kake ganin kiran wayarka, za ga wannan a matsayin wannan mutumin shine ya kirawo ka ko kuma kai ne ka kirawo sa ko kuma editing ɗin da kai. Nan kamar yadda na faɗa muku, idan kana so ka adding ɗin wata number zaka iya taɓa add a new call record ɗin nan, ma ka iya sa ka nuna mutum ya kirawo ka ko kuma ka kirawo shi ko kuma ya yi ma miss call. Adadin yadda kake son miss call ɗin yayi, ko miss call nawa kake so zaka iya rubuta masa akan cewa ya ma miss call kala kaza, da 100 ne ko 200. To da zarar ka shiga can za ga miss call ɗin ya nuna, zaka iya nuna mata akan cewa ya kirawo ka kuma bayan da zai yi. Kana shiga za ga alama shi wannan ga nan na kira sa guda ɗaya, miss call biye min amma na editing ɗin guda ɗaya akan cewa ni na kira sa. Shi ma wannan ɗaya miss call ɗin zai iya editing ɗinsa akan cewa a matsayin ni na kirawo sa. To da zarar ya zo yana mun faɗa akan cewa ya kira wanda ya kira wanda ban ɗaga ba, zan iya nuna masa ai ni na kirawo sa ko kuma na kirawo sa bai ɗaga ba. To wannan application ne ya kamata a ce ka kula da su, suna da ƙarya ko in ce suna nuna hanyar da yin ƙarya ko a cuta. Ya kamata a ce duk wanda yake bibiya ta dare da rana ya kamata a ce ya san wannan application ɗin guda biyu. Nan kuma kamar da na faɗa muku ya kamata a ce ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.